أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna mun yi wannan sallah ta Juma'a cikin jam'i. Har yau muna ƙara godiya ga imaminmu a wannan huɗuba da ya gabatar. Fatar Allah ya saka mashi da alkhairi. Abin da ta yi magana a kai shine game da haƙoƙin mata a musulunci. Mun ji a cikin wannan huɗuba, ashe mace a mutunci kamar ɗa namiji. Allah Maɗaukakin Sarki ya darajanta ta kamar da ya darajanta ɗa namiji. Mace a matsayinta na uwa, mace a matsayinta na kaka, mace a matsayinta na mata, mace a matsayinta na goggo, mace a matsayinta na ‘ya, mace a matsayinta na ƙanwa, mace a matsayinta na yaya. Duka a nan musulunci ya girmama ta, ya ba ta daraja. Annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa a mata fa ba mai girmama su sai ɗan girma, ba mai girmama su sai ɗan girma. Ma akramahunna illa karim wa ma ahanahunna illa la'im. Ba mai girmama mata sai ɗan girma, sannan ba mai walakanta mata sai walakantacce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle mata su ne abokanin tafiya kafaɗa kafaɗa da maza. Don haka za mu ga haƙoƙi da musulunci ya darajanta ƴa mace ba kamar sauran al'ummomin da suke gabata ba, waɗanda ba su ɗauki mace komai ba, ba su darajanta mace ba, mace ba komai ba ce, ba a yi da ita, ba a sa da ita, an ɗauke ta kamar kaya, kamar mutum da ya mallaki kaya. A'a, musulunci ya darajanta mace. Don haka ƴan uwa, wannan huɗuba tana yi muna tsokaci, tana kwaɗaitar da mu akan cewa wannan haƙoƙin da mace Allah ya bata, mu yi ƙoƙari mu kiyaye su domin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin mu samu tsira. Duk wanda ya walakanta mace, lalle walakantacce ne da lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatan Allah ya ba mu ikon abin da muka saurare mu aikatar da shi, kuma ya sanya shi a cikin mizanin hasanatina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.